Ɗaya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ban iya tanka masa ba, ni dai ya miƙo man farar jallabiyarsa. "Tashi ki saka ki taya ni sallah." Ta yi sallah kuma? Dama ana taya wani sallah na imana, tunda ke mata ta ce zaki iya tunani. Taya ni ji ne zuciyata ta dan tsarga, dan yanzu gam hankali na fara gargata a wani hasashe na daban. Sai dai kuma ne azamar cewa kai a'a, ba zai aikata min haka ba har sai na yarda. Da wannan tunanin na saka rigar ina kare ƙirji na. Hijabin da ya miƙo min na amsa, sai da na saka sannan na saki hannuna da nake ta kare ƙirji na. Shi dai yayi kamar bai ga abin da nake yi ba, ya hau saman sallayar da ya shimfiɗa yana nuna min bayan sa. Ba musu, na tsaya cikin natsuwar sa ya tada sallar. Mun yi sallah raka a biyu, jiyo ya dafa kaina ya da addu'o'i. Ni kaina a ƙasa na kasa dagowa. Bai ce da ni koyan bai miƙe ya fita. Shi kuwa ya hannunsa ɗauke da tire. Na saki tagumin da na ina kallon sa da mamaki. Bai ce min komai ba har ya ijiye a gefen gado inda nake. Shi ma ya zauna yana tsiyaya da faffiyar madara a cikin glass cup. Bakin sa ya kai ya dan sha, sannan ya miƙo min. Na kawar da kai gefe. "Idan baki sha ba yau ba ke ba bacci. Na ƙoshi ne, na sha lemu tun a ɗaki na, wancan ya zazzage, ki ƙara da wannan please." Babu yadda zan yi, dole na juya. Ya kafa min a baki na sha, shi ma sha ta inda lips ɗina suke taɓa. A haka har muka shanye tas. Ya ijiye kwaf ɗin tare da sauke tire ɗin ƙasa. "Ko za ki ciro min jallabiya ta?" Da sauri na ce, "Wace? Ta jikinki mana, ai aro daman na baki ki yi sallah." Ido waje na kalle shi cikin mamaki. Ban san ma lokacin da na ce sai na zauna tsirara. Ya murmushi tare da ta, "Is better, dan sai kin fi kyau ma." Kayi na fara cikin tsantsar mamaki. Ganin yana dariya ne yasa jujjuyawa na kwanta ina daga gefen gadon, kafafuwa na suna ƙasa. Salman ya rage wutar ɗakin ta koma light green, ya karaso tare da ɗauka ta ya ɗora a tsakiyar gadon yana cewa, "Baby, ai sai ki yi ciwon jiki idan na bari kika kwanta a haka, bayan kuma ni na roƙi ta yin kwanan nan." Ban kula shi ba saboda bacci nake ji, don kuwa da cewa masarautar ta fara jika saboda yan biki. Na lamshi ido na kawai na ji ya rungume ni yana magana a hankali. "Kin san nan ɗakin tsoro ake ba wa mutane, bari na riƙe ki kar ke ma ki ji tsoro idan muna bacci." Yadda yake magana numfashinsa cikin kunne na shine yasa tsigar jiki na tashi. Ya dinga yawo da hannuwansa ina jin sa, amma kasalar da nake ji ta hana ni ko da motsi, sai na jin daɗin abin da yake min. Daga nan kiɗan ya canza salo saboda jin bakin sa a wani sashi na daban, yanayin da ya sanya ni suman da ni kaina ban san lokacin da na yi bacci ba. Sai buɗe ido ne na ga Salman yana ta kallo na. Da sauri na yunkura zan tashi, na ji ƙasa na ya amsa da wani azababban zafi da raɗaɗi tare da wani irin zugi mai zafin gaske da yasa na saki ƙara mai ƙarfi, na koma da baya na kwanta ina cizon lips ɗina da haƙorina. Shi kuma ya yi saurin tashi daga zaune ya ƙaraso gurina don ya bani taimako. Na sa hannuna da ƙarfi na riƙo nashi ina ƙwalalo ido, magana cike da tashin hankali. "Salman, please, me yake faruwa da ni? Me nake ji a jikina? Ka sanar da ni don Allah." Magana nake ina kuka, hawaye suna sharara akan kumatuna. Zuciyata tana zargin tabbas mun kasance abu ɗaya da Salman wanda nake ta ɓoyewa don zuwa nan gaba. Girgiza kai kawai nake ina da Allah ya sa ba tunani na ba ne. Ina son idan mafarki nake ne gaggawar tashi don ko ya firgita na matuƙa. Amma kuma me sai na ga Salman yana ƙoƙarin rungume ni da son lallashi na. Ni saurin ture shi ina ta, "Me kai min? Dan Allah ka sanar da ni, ka ce min babu abin da ya faru da mu. Salman, please, ka gaya min gaskiya." Na karasa magana cikin fashewa da kuka. Jikinsa yana rawa, ya kuma nufo ni tare da kamo fuskata yana son mu haɗa ido, amma na hana hakan faruwa. Ido na arfa kawai na take na ji daɗin bayani a gurinsa. Zugin da nake ji a ƙasa na shine yake kuma razana ni. Gashi shi kuma ya kasa cewa komai sai son mu haɗa idanu yake yi. "Ki yi haƙuri." Ban bari ya kai ƙarshe ba ne saurin cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo Allah, Salman, ka takaita ni. Daman wannan shine dabarar ka kaina. Dama shi yasa ka ce ka shirya mana wasanni." Kukan da ya kuma sarƙe ni shine yasa ni yin shiru ina jin raina yana zafi. Lalle ko ya raina min hankali fiye da tunani. Sai yanzu na gama gane inda ya dosa, amma a baya babu abin da nake ganewa sai shirme. Kamar zai yi kuka, da alama ya san laifin da ya yi min. Ya ce da ni bayan ya durƙusa gwiwarsa a ƙasa ya ɗora da hannayensa a gefen gadon yana faman dafa kai, ya ce, "Ina son ki ne Khadija, kuma ban yi miki haka don wata mafita ba sai don kare mu daga sharrin da ake jifa mu da shi. Don Allah ki saurare ni my love, wallahi ina ƙaunar ki. Bai yi miki haka don mugunta ko son zuciya ba, kuma wallahi da a lokacin ki nuna min ba ya so ba zan." Cikin jin haushin kalamansa waɗanda suke kuma so samun zuciya, an dakatar da shi ta hanyar ɗaga masa hannu tare da cewa, "Ka fi kowa sanin ina so ko ba na so, tunda ka san ban shirya wa zama da kai ba cikin wannan masarautar mai cike da tashin hankali. Ni duk ba wannan ba, tunda ka yi abin da ranka yake so, ko za ka maida ni sashi na? Ina son zan yi wanka. Dan Allah ki tsaya ki yi a nan, kar ki fita a haka." Na faɗa kamar zai fashe da kuka. Haushinsa ya kama hannu ce, "Ba zan kuma yin minti 10 a nan ba. Idan ba za ka taimaka ni tashi ba, ka bar ni zan tashi da kaina." Ganin ina shirin tashi ya sa shi saurin taimaka min na zauna, sannan ya kamo hannuna, amma na kasa motsa kafafuwana. Amma da yake yan kafiyar suna nan.
Sai da na yunkura na miƙe tsaye da taimakon shi, ina ganin na tsaya akan kafafuwa na, sai na ture nasa hannun. Na ɗaga kafa zan yi tafiya ta kasa yi saboda azaba da zugin da na ji. Ban san lokacin da na kai hannu na riko shi ba da yake yana tsaye a kusa da ni. Ki yi haƙuri na taimaka miki dan Allah. Ya zan yi? Dole na bar shi. Idan ba haka ba ban san yadda zan yi ba na taimaki kaina ba. Haka ya ɗauke ni baki ɗaya ya kai ni bathroom, inda na fara tunanin abin da suka faru kafin na jin cikin yanayin da nake ciki. Already ya tarar min ruwa a bathtub. Hakan ya sa muna shiga saka ni kawai yayi a cikin zafin ruwan da ji a ƙasa na shine ya saka ni saurin riko masa wuya ina sakin siririn ihu. Ya riƙe ni sosai yana alamar na yi shiru. Da ɗago cike da hawaye na galla masa harara, ya saurin yin ƙasa da kai. Bai yi dariya ba saboda ya san shi ɗin mai laifi ne. Sai da ya tabbatar ruwan ya ratsa na rage jin raɗaɗin, sannan ya buɗe gudanar ruwan yake wucewa. Ya sake tarar min wani, duk ina kwance a cikin tub ɗin. Murmushi, "My love, in marriage romance is the icing and the love is the cake. Ina son ki kamar yadda na sha gaya miki a baya. Ba kuma ya wani sashe na jikinki nake so ba. Ke ɗin dai nake so kadi, kuma wallahi lokacin da abubuwan suka faru ke ce kika dinga kamo hannuna kina kaiwa wasu sashen da dole muka kasa haƙura da juna." Wait, kana nufin niyyar iska ce kenan? Ni na fara neman ka ko me kake nufi? Kuma Allah ni ba ni ce na fara ba. Me yasa ka dage sai na kwana a ɗakin ka? Ni magana ina kuka mai cike da shagwaɓa wacce ban ma san na yi ba. Cikin lallashi ya riƙe min hannu ganin ina shirin kai masa duka. Ya sake matsowa da yake yana durƙushe wajen tub ɗin. Yana shafa min gashi na yana cewa, "No, no, my baby, ta ya zan ce miki haka? Abin da nake nufi shine idan na kai hannuna a nan kamar haka." Ya ɗora hannunsa saman ƙirjina ne saurin bigewa ina turo baki. Shi kuma yi murmushi kasa kasa yadda ba zan ji ba dan ya san a harzike nake. Ya ci gaba da cewa, "To shine ke kuma sai ki sake riko ni kina ƙara matsa min hannu alamar dai ke ma you need mu." Ihun da ne ya sa shi saurin tashi tsaye yana dube-dube, duk a tunaninsa wani abun tsoro na gani. Ni kuma ƙarshen zancen nasa ne bana so. Shi yasa na saki ihu mai hayaƙi dan yayi shiru, kuma yayi din. Ya juyo yana bi na da ido, na murguɗa baki ina cewa, "Ni ka zo ka fita." Ya koma inda ya taso yana faɗin, "Kin bani tsoro fa. Wallahi na yi tunanin wani abin kika gani, kuma idan na fita waye zai taimaka miki?" "Allah ne," na faɗa cikin tsiwa. Salman ya sauke numfashi ya kuma ƙoƙarin saka hannu a ruwan ya ce, "Ni ba na son taimakon kai, tafiyarka." Babu yadda zai, dole ya tashi ya fita tare da jan ƙofar. Sai dai bai yi nisa ba a jikin ƙofar ya tsaya yana jiyo ta tana kuka tana mitar ta kammala, sai dai duk da haka kasa fitowa daga tub ɗin. Jiyo ta kawai yayi da na masifa tana kiran shi. "Wai kana ina ne?" Dariya ce ta kubce masa, yayi saurin saka kunnuwansa ya toshe baki da ƙyar ya maida ta, ya gyara fuskarsa kamar bai ba, sannan ya buɗe ya shiga. Na kawar da kaina gefe ina cewa, "To kuma ba za ka zo ka fito da ni ba?" "Kurata kika yi ne ai hajiya." Yana maganar yana wani haɗa fuska cikin tura baki. Na ce, "To haushi ka ji sosai ma kuwa." Ya bani amsa yana zaro min sabuwar rigar wanka ya zo ya nannaɗe ni a ciki. Tare da ɗauka ta ga baki ɗaya muka fito. Zai kwantar da ni akan gadon shi ne saurin riko masa wuya ina faman haɗa rai na ce, "To ka yi haƙuri tun da ka ji haushi, ai kai ɗin ne ba laifi da laifi, kuma ni dai sashi na zaka mai da ni daman ai har gorin riga ka yi min." Kallo na yi domin ɗaukar jarirai ya min, na rufe ido ina turo baki kai na ji ya sumbace ni akai. Na buɗe ido ina cewa, "Ka bari dan Allah, ina da alwala, ai na gane duk kin zama mai tsiwa. Gara na yi maganin ta kafin sadaki na ya gama huciya." "Oke, ashe da mugunta dama kai, to ka kai ni ɗaki na ne." Sosai ta bashi dariya har ya kasa danna, sai da ya kaɗan ya ce, "Ina ni ina yi magimbiya ta mugunta? Kai dai a cikin yam ne, ki yi haƙuri ki yi sallah ki huta sai na kai ki." "A'a, ba na sannan." Babu yadda zai yi haka ya nufi sashi na ina ta faman tsuge fuska akan bed ya kwantar da ni, sai faman cije baki nake saboda har yanzu ina jin zugi. Wardrobe ɗina ya buɗe ya dinga karewa kaya na kallo kafin ya zaro guda ɗaya ya warware ya ga doguwar riga ce a baya ya nuno min. Nayi kamar ban san me yake yi ba. "A ɗauko wannan." Cikin son ƙona masa na ce, "Ba na so, ka bar shi zan ɗauko da kaina." Sai ya ƙi jin haushin, sai ni da raina ya kuma sosuwa. "Haba hajiya, ai ba za ki iya bani haushin ba, ki bari dai ni da na jangwalo na yi miki komai." Shi ma watsar da ni yayi, ya jiya ya ciro min riga da zani na atamfa inda nake yawo da fuska babu alamar wasa ya taimaka min nasa. "Kafin ki idar bari na je na shirya sai na zo na yi jinya." "Ka bar shi, ni dai ba na so." Ne maganar a hankali kai na ƙasa dan in har ya ciskola fuskar nan tsoron kai masa wargi nake yi.
Harara na sake narka masa, ban ce da shi ko ba, na tura hannunsa na tayar da sallah. Shi kuwa Salman dariya ya bata yana yi, ta ɗauka yana jin haushi idan ta harare shi, bata san kyawun ta yake sake gani ba. Ni kuma ina idarwa na miƙe zan koma kan gado, na kasa tafiya sosai, na sake kuka ganin babu mai taimaka min. Ban san na furta sunansa ba, ina hawaye babu yanda na iya, dole sai na rarrafa na kama gadon, sannan na dafe na je na kwanta ina tariyo duk abin da ya faru a daren jiya kamar a mafarki ko fim. Tuna na dinga yi wani abin in ji haushin kai na, saboda ai kamar yadda ya faɗa ne, tana ba shi gudunmawa wajen nuna son a yi, amma ita kanta bata san magadisun da ya dinga jin ta ba har ta dinga biye masa. Ina nan kwanta cikin tunanin abin da ya faru, wani ya saka ni haushi, wani ya saka ni murmushi. Tabbas na sake da Salman yana suna, sannan shi ɗan na daban ne. Wani iko sai Allah, DJ nan ta kauye mai ɗan karan jahilci da neman faɗa baiwar gajiyar. Hawayen da suka cika min ido na sa hannu na share. Samun kaina ne da ɗora hannu na sama marata saboda suno maganar Yarima da yayi ɗazun. Namshi idanuwa na ne a hankali, sai na ji nokin ba damar da iya tashi. Hakan ya ba mai bugun damar murɗa. Hadima ta ce kanta a ƙasa, ta yi sallama tare da durƙusa daga can bakin ƙofar, ta ce min, "Allah ya taimaki yin biya, mun ga baki sauko ba ne, shine muke son sanin lafiya." Gida kai na na nemi na rikice banda a kwance nake, na san tsaf za ta iya faɗuwa. Yanzu me zan ce mata fi sabilillahi? Na daure da ce mata kar ku damu, kaina ne yake ce shi yasa, ku je ku ci gaba da hidimar ku, yau biki kuma ku ci bikin ku. Asha sannu gimbiya, Allah ya baki lafiya yaye miki. Ko mai martaba sani, idan bai sani ba gwara a je a sanar da shi, kar dakatar da ita. Karki damu, na sanar da shi ta waya. To shikenan ranki daɗe, amma za a kawo miki abinci ko no? Bana sha'awar komai, idan an jima na je ina buƙata zan kira in sanar miki. To ranki daɗe, na barki cikin aminci da salama, Allah ya ƙara lafiya. Bata ta na sauke ajiyar zuciya. A lokacin ne Salman ya shigo hannun sarki da teacup, ɗayan kuma vanilla cake ne a cikin sosa. Lumshe ido ne tamkar mai bacci har ya ƙara so kusa da ni ya zauna, ban motsa ba don ko ido bana son mu haɗa. Ran kwafowa yayi kaina tare da shafa min fuskar sa. "My love, ki tashi ki sha tea, kar Yarima na ya fara jin yunwa." Ko motsi na ki. "Okay, bacci kike yi? Ba zai yiwu ba ki yi wannan abun kuma ki zauna da yunwa. Salon ke ma ulcer da kama ki ko ta kama min Yarima." Yana kaiwa nan ya ijiye tea din a bedside, ya fara ƙoƙarin cire min hijabi. Mai saurin buɗe ido ina turo baki. Ni dai gaskiya ka rabu da ni. Zan rabu da ke, amma sai na ga kin ci wani abun sannan zan da karki ke da Yarima. Na ƙoshi ne. Wai waye Yarima? Ka bi ka ishe ni da zancen sa, zaki san shi. Eh, maganar yana wata munafukar dariya. Fuska na sake cin kusewa na ce, to na ma fasa cin. Ba zai yiwu ba my love, dole ki sha saboda yanzu zan taho mu kai waya da Ammi, ta ce kina ina, lafiya dai ko? Na ce mata baki jin daɗi. Ta ce to na tabbatar kin sha magani kuma kin ci abinci kafin ta zo duba ki, dan na faɗa mata yau kin zama a mungun zaburan. Tashi zaune cikin rawar baki na ce, ka ce mata me na zama me? Kwashewa da dariya sosai, na zuba masa harara ina komawa na kwanta. Ya haƙuri, wasa nake miki, ban ce mata haka ba fa. Kin kallon sa na yi, na sa hannu kai na karɓi kwaf ɗin. A hankali nake sha yana gutsuro kek ɗin da fek ya sa min a bakin. Ban ma san ina jin yunwa ba sai da na ga na shanye tea ɗin da kek ɗin. Yawa gurgel, yanzu me kike ji? Akwai ciwo a gurin? Samun kaina na yi da daga kai, still ina ta turo baki gaba alamar har yanzu ban huce ba. Ya kwantar da ni a hankali ne da gingine kawai na ga bayan Allah ne yana shirin daga min zani. Da sauri na riƙe tsakiyar zanin ina zaro ido cike da mamaki. Menene haka? Salman ya so sa haɓarsa ya kasa bari mu haɗa ido. Can kuma na ga ya kalle ni tare da matsowa ya dafa kafaɗa ta ce, duba miki zan yi ko wani abu ne a wurin, amma ya ci a ce kin miƙe tun da kin gasa, dan na san ba da ƙarfi na. Wai kai dan Allah me haka? Kai yanzu sai ka leƙa. Na kasa ƙarasa saboda kunya, sai kawai na ture masa hannun na juya tare da rufe ido. Bakin sa ya kai kan hannuna ya sumbata, sannan ya miƙe yana faɗin, "Sorry baby, na tafi, zan dawo na kuma ganin lafiyar ki. Na san lokacin kin huce, ko cewa ne zan kuma zaki karɓa." Hannu na sa tare da toshe kunne na alamar ko yayi ba zan ji ba. Ina jin sai ya juya ya tafi yana dariya, ni kuma na buɗe ido ina bin hanyar da uwar harara. Lalle ma gai ɗin nan ashe haka yake damun, anya ko ba kwanan nan ya zama haka ba? Dan idan ka gan shi ko yana maka magana sai ka rantse da Allah ba zai iya waɗannan abubuwan ba. Ina cikin wannan tunanin bacci ya ɗauke ni mai cike da mafarkai. Muryoyin da na dinga ji ne yasa na farka ina murza ido. Wasu manyan mata na gani, kai da ka gansu ka san cewar kowace ji take da kanta. Na sake ware ido bayan na jiyo yadda zan gansu sosai. Manya ne da kowace a cikin su ta yi uku na saboda girman halitta. Ke ce amaryar Salman ɗin? Wata farar mata sanye cikin wani shegin las take tambaya ta. Na san koyar da kai ina wasa da hijabi na.
Suka girgiza kai. Ɗayar ta ce, "Ke ce kishiyar Shahida kenan?" Nan na ban amsa ba kuma ban kalle su ba saboda ban san dangin waye a cikin masarautar ba. Zagaye suka fara gina dinga satar kallon sa kasa kasa, zuciyata na karanta addu'o'in neman tsari. Sannan na jiyo muryar ɗaya daga ciki, ba wacce ta yi tambayar farko ba, sannan ba wacce ta yi tambaya ta biyu ba. "Me yake damun ki baki fito wurin shagalin ba?" "Ba na jin daɗi ne." "Wani irin rashin jin daɗi ne ba kya ji?" Samun kaina ne da cewa zuciyata ce ba ta min daɗi. Komai duhu nake jin sa, ban san dalili ba. Na ƙarasa magana cikin jimami. Murmushi suka yi dukkaninsu, sannan ta farkon ta ce, "Kin sanarwa da Salman?" Na shiga girgiza kai alaman a'a, kamar zan yi kuka. Na kuma ɗora hannuna a kai na da alaman ko sunan Salman ba na son safarta, kuma ban san dalilin da yasa nake yi musu wannan acting din ba, ko su ma dan sun ambaci Shahida ne oho. Kamar haɗin baki duk suka fita, ina jiyo dariyarsu har wata na cewa, "Lalle wannan aikin na Shahida ya fara aiki." Na sauke numfashi da ƙarfi tare da rufe ido ina sake yi wa Allah godiya. Wato da na nuna musu cewar na sanarwa da Salman za su yi tunanin muna manne. Yanzu da na nuna ko sunan shi bana son ji, shine suke tunanin aikin bokan su ne yayi tasiri. Oh duniya, ina zaki da mu? Ni dai gaba ɗaya har aka kusa kammala bikin su Munaya, da kyar na je event, shi ma sai da na gayyato su yayi Shukura saboda kar a ce ba wani dangi na da na zo. Da kyar suka yadda suka zo, amma dai sun fidda ni kunya domin sun yi ado na kecere ni. Ni ma na sha kyau cikin wani dan ƙarirar lace da amma ta bayar aka kawo min a ɗinke lemon green da dark army green. Na naɗa lafaya ita ma. Ko sau ɗaya ban haɗu da Shahida ba. Na ji dai ana cewa ta zo event ɗin da aka yi na baya, ita ta sani. Duk wani abu da zai ƙara haɗa ni da Salman a inuwa ɗaya na guje shi. Yar wasan ɓuya nake da shi yanzu. Bana taɓa bari ya raɓe ni saboda azabar da na sha a hannunsa rana. Har yanzu fama nake da kaina, na kuma tabbatar wannan wasan ba irin nawa ba ne, na manya ne. Haka aka kammala bikin, aka kai amare gidajen, sai fatan Allah ya sanya alkhairi. Ina kwance akan kujera na idar da karatun kenan, na shiga tunanin yadda zan tunkari Salman da zancen bari na in je gidan kawu Daɗi, domin tun da aka yi aure na ban je ba. Ina son na zazzagaya dangi ma inda hali. Amma ta yaya zan tambaye shi bayan wasan ɓuya nake da shi? Karar wayata ce ta katse min tunanin da nake. Zauja Habibi shine sunan da ya fito akan screen ɗin. Na ware idanu ina sake karanta. Ni dai san ban gane wane ne ba, dan ban sai ban sunan kowa da haka ba. Wata zuciyar ta sanar min da Salman ne ya rubuta wa kansa haka. Gabana na faɗuwa na ɗauka ina raba idanuwa tamkar yana gani na. "Hello, assalamu alaikum ya zauja Al'aziza, kaifa halika?" Yadda yake magana a hankali cikin wata irin murya ya sa na sauke ajiyar zuciyar da ban shirya ba. So yake ta ƙarfi da yaji ya sururuta ni wallahi. Shiru na yi har sai da ya maimaita sau uku. "Barka da rana. Na ce miki ina son ki kuma na yi kewar ki sosai baby." Ai ni ba iska ba ce na yi su'ul da baka, ashe ya jiyo. Dariya na jiyo yayi mai sauti yadda yake wani rage murya yana lankwasa harshe, kai ka rantsi da Allah da budurwa yake magana. Na ji in dai akan ki ne, ni dan iskan ne nan ba ɗaya. Kina ji na love, ke fa halaliya ta ce. An jima ban isha shirya zan fara zuwa zance. Duk a cikin wasan ne, kar ki kuskure ki ce a'a. Kidi ya kasa kiran na biskirin din wayar da kallo ina maimaita kalmar zancen da ya ce. Wanda zance kuma bayan ya auro ni gaba ɗaya? Na ja tsaki ina mai burgi da fulan kusa da ni. Tashi ne na shige ban ɗaki ina jinjina al'amarin Salman. Gimbiya Shahida gaba ɗaya a razan take, ta tattare ta koma ƙarshen gado ta kuɗin ne da bargo. Kwallin idanuwanta duk ya zazzago tamkar ta fece da gudu yadda take a ɗimace, sai rawa jikinta yake, tana mai toshe kunnuwanta tana mai nana ta, "Wayyo Allah Hajjaju na, ga sunan sun zagaye ni, kin gansu kowane harshen sa ya zazzago. Wayyo za su cinye ni Hajjaju, kin ga kwaɗuna za su cinye ni Hajjaju." Wajen ƙofar ɗakin kuma hadimanta ne kowanne ya tsaya cirko cirko, sun rasa yadda za su yi. Cikin haka sai ga jakadiya Abu Zainab ta shiga hankalinta a tashi. "Ina gimbiyar take?" "Tana ciki, ta hana kowa shiga," cewar Batula babbar hadimarta. Kutsa kai jakadiya ta shiga ciki. Tana shiga Shahida ta kurma wani ihu haɗe da lailayo lafiyayyen zagi ta maka mata da ɗoriyar jefa mata wani babban matashin kai da ke kan gadon. "Subhanallah, a shigin biya ni ce Abu jakadiya mai martaba. Ki taimaka na kai ki wajen su Mama Huwaila ko ki ji sassauci." Gindi, "Wayyo Allah Hajjaji, ga sunan za su kama ni, wayyo." Haka Shahida ta yi ta faɗa. Da ƙyar jakadiya ta kawo da ta shiga lallama ta kamar ƙaramar yarinya har sai da ta samu ta yi bacci tukun, sannan suka taimaka suka kai ta sashin su Mama Huwaila. Gimbiya Khadija, ina kwance ina kallon Chinese drama din Love 020, daga message ɗinsa ya shigo ya taki sako ina falon ƙasa. Ajiyar zuciya na sauke, na haɗu daga mona ni DJ. Ban yi wata kwalliya ba don ban ga abin yi ba. Na dai shafa turaruka na koma goga man baki.
Na zura a baya baka na yana kaina da mayafi, sai da na ɓata lokaci kafin na fita na sauka ƙasa. Tun daga bene na hango shi a ƙasa ya zauna a kujera yana danna wayarsa, sanye cikin shadda sky blue, ya sha wata hula saboda yadda kwantaccen gashi bakin sa yayi masa kyau. Ban san sanda na gurɗe ba gurin kallon sa, sai ji na yi a jikin mutum ya tallafo ƙuguna na bi na da kallo. Kallon juna muke yi tamkar yau ne rana ta farko da muka taɓa haɗuwa. Shi nasa kallon mai cike da soyayya ne tare da kula, ni kuma ina kallon sa ne ganin irin taimakon da ya bani cikin gaggawa. Dan da tuni na cika sa wallahi. Iskar bakin sa ya hura mu mai cike da kamshin minti. Na lamshe ido ina ƙara buɗe ƙofofin hanci na don jiyo kamshin. "Zaki janyo min asara," na ji ya faɗa a hankali. Waro idanu na yi na kalle shi da son jin ƙarin bayanin wacce irin asara kuma. Dago ne ya tare da saka ni cikin ƙirjin shi, bakinsa kusa da kunne na yake magana. "Idan kika faɗi kika ji ciwo, aikin gana ya asara tun da zaki ji zafi. My love." Babu gaisuwa yi maganar yana son ganin fuskata, amma na hana shi. An yi ni lafiya, ya shafa kwantaccen sajen shi. Saffa saffa dai, tun da kin ɓoye kwana da kwanaki kin hana ni ganin kin. In lalle ma wannan mutumin. Ni za ka sake raina wayo bayan ganin nawa da kake yi? Ya isa haka, my love, zance fa na zo, ko kin manta? Haka dama ake zancen, duk kana nike ni sai ka ce yar iska. Sake matse ne a jikinsa, bakinsa kusa da gefen fuskata yana faɗin, "No, no, no, my love, zance za mu yi irin na Turawa, ya gida da su Ammi?" Ya faɗa cikin son bagarar da wancan maganar. Ni fa gaskiya ba na son irin wannan Turawa, ai ba namu ba ne, mu koma Larabawa tun da daman a can ka yin rayuwarka. Kamar na zuga shi, sai kawai na ji ya ɗauko ni ga baki ɗaya tare da ɗora ni saman cinyar shi. Na shiga zillewa, ya hana ni ko da motsi, yana cewa, "Daidai kenan, baby na, kin san shi Balarabe akwai iya tattali da kula akan abin da yake so, musamman ma mace." Lalle wannan bawan Allah ya san takar renin sa yanzu kirikiri ya san abin da nake nufi, amma sai ya dinga bagarar da lamarin yana yin nashi. "Ina son na samu lokaci na ziyarci dangin ki, my love." Da sauri na jiya ina kallon sa cike da mamaki, aka yi san abin da yake cikin zuciyata. Ko dai na yi masa zancen ina son zuwa gida ba tare da ya sani ba? Kai, anya wata man baya amfani da aljanu wajen sanin abin da yake raina? Sumbatar da ya kai min a gefen kumatuna su ne suka sa ni dawowa daga gajeren tunanin da na shiga. To mai saurare, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Mun gode.